Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi mamaki, kuma abin ya ɗaure min kai, kuma ba zan yi mamaki ba. Ba don komai ba, ita rayuwa da kake gani, shi fa addini an nasihata, addini nasiha ne, kuma kira yake ba kora ba. Jiya ka yi huɗu ba a masallaci, kana la'antar mu, kana tsine mun akan sai da masallaci. Shin idan ka yi magana ta tsinuwa, addini ta ka tsine, ko kuma addini ta ka ja hankali? Kana fa da 'ya'ya, kana da 'yan uwa, kana da mata. Kai yanzu zaka so a tsine ma? Zaka so a tsine wa 'ya'yanka? To ai ni ma dan wasu ne, me yasa zaka tsine min? A ina addini ice ka tsine wani? A ina addini ya ce ka la'anci wani? To idan kai ilimin ka bai da zurfi, idan ilimin ka gajeren ilimi ne, ka je ka samu malamanka. Na san ai kai ba kai kanka ba, kana da malamai. To ka samu malamanka ka ce to su wayan maka da kai, ya magana take in aka ce za a sai da masallaci. Mahaifina ne ya rasu, misali nake ma, sai ya rasu, sai ya bar masallaci, kuma shi masallacin a ina ya gina shi? Sai izamanta mahaifina ya gina gida, kuma a cikin gidansa sai yi masallaci, ga masallaci ga katanga ya haɗa, kuma yana da 'ya'ya da yawa. Kuma a cikin 'ya'yayensa aka ce za a kasa wannan gidan, wasu za su shiga wani hali, ya za a yi da wannan masallacin? Kyale su za a yi su shiga wani hali, ko kuma za a sai da masallacin saboda wasu su rayu? Kuma barin gaya ma wani abu, maƙotanka suna jin yunwa, ko kuma maƙocinka ba yi da lafiya, ko kuma maƙocinka zai shiga wani hali, sai ka tattara wa'annan kuɗaɗen sai ka je ka gina masallaci, ba lada. Ko kuma ka je ka gina ma masallacin, ana bayani Alhaji wane ne i gina daga gari kaza waye, ko kuma daga unguwa kaza, sai an yaɗa ya sunan wannan masallacin, kuma ya sunan tsinuwar da kai. To abin da nake so in gaya ma, duk ranar da ka ƙara zuwa ka tsine mana ko ka zage mu, wallahi sai na je ni kuma a teburin mai shayi zan je in zauna in sha shayi da madara da kwai, in ambato sunan iyayenka, in tsine musu albarka tun daga kan kakanka, sai na tsine musu wallahi. Barin gaya ma, ba tsoronka nake ji ba, kuma tsinuwarka me za ta yi min? Tsinuwarka da tsinuwar angulu da tsinuwar kare da tsinuwar jaki duk ɗaya ce, tunda baka san addini ba. Wallahi ka tsine min ma a banza, kanka ka tsinewa. Kuma duk wanda yake tsinewa wani, in ka kula to yanzu haka ma shine tsinan nan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a duk abin da kake faɗa yanzu, kai shine mutunci ka je ka sami iyayena ka zage su akan yadda kake tunanin na zagi naka?
Kai nan malami ne? Ai akwai malamai na gari, akwai malamai na Allah, bayin Allah, waɗanda suna nan a ɓoye, Allah shi ya ɓoye kayansa. Nan kuke zagin gwamnati, kuma ana jawo ku ana ba ku muƙami, sai ku yi shiru, sai ku yi muƙus. Kuma barin gaya ma, duk malamin kirki mai tsoron Allah, mai taƙawa, mai imani ba zai je gun gwamna ba. Gwamna ne zai taso da kansa da makarrabansa ya je gun malami. Duk malami na gari wanda ya san Allah, wanda yadda Allah ne zai mar, ba zai tafi gidan shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa ne zai taso ɗungurungum da tawagarsa ya je gidan malami. Amma duk kun zubar da mutuncin malamai, kun zubar da mutuncin waliyai, kun zubar da mutuncin shehunai, ba abin da kuka iya sai kalubalantar maulidi. Nan kuka riƙa kalubalantar maulidi a nan garin muna kallo. Amma yau ba ku kalubalanci shekarar Najeriya 76 ne ko 57, ba ku kalubalance ta kun ce ba kyau ba, sai maulidi. Duk ran da ka ƙara zagi na, wallahi sai na rama. Kuma za mu ci gaba da maulidi. Muna son maulidi, muna son mai son maulidi, muna son shehunai, muna son bayin Allah. Kuma ka je mambari kai ta zagin mu a mambarin juma'a, makiya Allah wanda ba kwa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka yi muku shiru kuke cewa wai maulidi ba kyau, maulidi ba kyau. To sannan shekara in ta zagayo da kake wa ɗanka fati, shi da kyau? Na ce shi da kyau. Duk wani abu da ake yi ba kwa cewa bid'a ce, ba inda bakin cikin ku zai tashi sai ranar da zagayowar shekara ta tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana maulidi, sannan ku ce bid'a ne. Sai mun yi maulidi, muna son maulidi.
Ina so ka sani duk wannan kumfan bakin da yake, ya kamata a ce ka sassauta kalamanka, ka rinka yin magana da lugga.
Me lugga? Bari
Ma'ana ka san duk abin da zaka faɗa ya zamanto ka faɗe shi yanda mutane su fuskance ka. Amma ta ya zaka rinka yin magana kana ce har zaka je teburin mai shayi a haɗa maka bambita da madara da kwai, ka zagi iyayena?
Ni ka zagen?
Idan ka zagi iyayena shine ka samu riba, ka samu abin da biyan buƙata kake nan.
Eh, na rama.
To ka ji daɗi kenan?
Eh.
Me jin daɗin to?
Jin daɗi ku malaman ƙarya ne, kuna zuwa gidan gwamna.
Ba daidai ba ne ba.
Zuwa gidan gwamnati da muke yi, muna yin addu'a wa ƙasa da kuma jiha gabaki ɗaya. Sannan kuma duk abin da ya kamata na gaskiya mukan faɗa wa jama'a. To amma ganin cewar mun kusanci gwamnati, jama'a suke mana kallon cewar ba ma tare da su, muna tare da gwamnati, kuma muna ɗaure gwamnati gindi. Amma ba zai zama lalle abin da jama'a suke zargi haka akan mu haka yake ba. Ina son ka fuskanci haka. Ba wai ka zo ka rinka kumfar baki ba, komai da ka sani in baka fahimce shi ba, ko kuma in ka ji sama ta ka zo ka tsaya ka nutsu ka saurari abin da ake son a gaya maka domin ka san irin hukuncin da za ka yi.
To kuma sai aka ce ka tsine ko kuma aka ce ka jawo shi kai man nasiha.
Ni da kake cewa na zage ka, ba zagin ka ne ba. Nasiha ce aka yi muku. A matsayin ku kuna yin abubuwa wanda bai kamata ba. Kuma ni ina tunanin cewa kamar ko ba zai iya ce maka wani abu bare, amma ko ba samu yanayin cikakkiyar tarbiyya ba ne daga gida ko yaya ne.
Koya min tarbiyya. Koya min yadda ake tarbiyya.
Ba koyi ta a gida ba?
Ɗauke ni ba ni da ƙiuya ka koya min.
A'a ba. Malami duk inda aka san malami ana san malami ya kasance a duk inda yake a kaifi ɗaya yake. To amma rashin fahimta ne yake sa jama'a suke fahimta cewa ba gaskiya.
Kuke zagin maulidi?
Maulidi wai zagi maulidi.
Kuma kai ma ka buɗi baki idan kai har masoyin maulidi ne, ka ce kana son maulidi.
Sai na gaya maka da zaka san cewa ni masoyin maulidi ne.
Eh!
Haka yake son ka da bakina?
Eh!
To ai ba haka yake ba.
To!
Kamar yadda kake sani cewa tsoron Allah a cikin zuciya yake.
To!
Haka ba. Shi hali baya kama da fuska.
To ka ce kana son maulidi.
Shi ne abin zai tabbatar maka, to ba zan ce ma ba.
Eh!
Amma Allah ya san abin da yake a cikin zuciya. Ko dole sai ka sani ta yaya za ka faɗa haka ne, amma ba ka ji bakina ba.
Ba ka son maulidi kenan? To idan kana son maulidi kai bayani.
In dai har sai ka ji daga bakina ne, to ba za ka ji ba.
Eh! Ba zan ci ba. To duk ranar da ka ƙara zuwa mambari kuma ka zage ni, wallahi ni ma sai na ambato sunan iyayenka na zage su.
Ba za ka ji ba. Kar ka sake ka tsole min ido.
In na tsone ma ido me za ka yi?
Zan ɓata maka rai a gurin nan.
Sai in zuban ma da mutunci, ni ba ruwana.
Oke, baka da mutunci?
Ai jama'a suna ganin mutuncinka a nan, kai liman ko mai neman suna, ka je mambarin juma'a kana tsine mana.
Oke, haka ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. A ka taba ka nuna min cewa baka da mutunci.
Kafara can, mu da kuma na, mu da kuma na.
Ka nuna min baka da mutunci. Ni yara zan sa su ga kai.
Baya jin magana, baya jin
Zan fa bata ma, zan sabar ma fa.
Bege mun
magana,
Zan fa sabar maka fa kai.
ƙarya.
mai kunnen.